Shiri mai zango uku da ya saba zuwa muku, ya fara zuwa muku tun daga farkon wannan wata har zuwa yau. Shiri mai zango uku, a zangon farko muna komawa ne ga malam domin ya yi mana tsokaci. Sai zango na biyu na shirin, akwai tambayoyi da za mu karanto wa malaman da suka shigo zauren domin su ba ku amsoshinku. Zango na uku na ƙarshe, za mu buɗe muku layin waya ku kira domin ku yi tambayoyinku kai tsaye wa malamanmu. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da kasancewa ta cikin shirin, wanda malamanmu a yau Sheikh Shayau Yushau Ahmad da Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe sun riga sun shigo ɗakin watsa shirye-shiryen. Bari mu koma gare su domin jin tsokacin da aka zo da shi a yau. Akramakumullah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo mu ta yanar gizo da masu sauraron mu a rediyo Albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya Allah mun sarki da ya kama wannan rana ta 30 ga watan Ramadana cif na wannan shekara 1447. Yau ce ƙarshen ranaku daga cikin ranakun azumi na wannan shekara. Muna fatan Allah mun sarki ya karɓi dukkan ibadu da muka yi a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, falala da daraja da yafiya da ‘yanta da ake yi a cikin wannan wata, Allah sa mana daga cikin wanda suka dace. Allah kuma ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Gobe tabbas ce sallah, to Allah masarki ya kai mu, ya ba mu ikon yin kuma abin da ake yi gobe. A tsokaci da zan yi shine tun da gobe ita ce sallah, gobe ne 1 ga watan Shawwal na wannan shekara 1447. Akwai ibadu da za a yi, shine akwai idi wanda gobe insha Allah ake tsaye da shi a dukkan ƙasashe da suke yin sallah. Wannan an shar'anta yin idi, kuma ɗaya daga cikin idin da musulunci ya yarda a yi su. Ya dace gobe Juma'a, sannan kuma gobe idi. To akwai matsaloli waɗanda wani abu ya taɓa faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a samu haɗuwar idi da Juma'a, wanda kuma mun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya faru a cikin lokacin khulafawar rashidun, mun ji abin da suka riga suka yi, kuma bal malamai sun tattauna ita wannan matsala ɗin a cikin littattafansu. Tana daga cikin masailin da malaman fiqh suke yin su, masail taqalidiyya. Duk matsalar da ta taɓa faruwa, an taɓa tattauna ta, an gina fahimtoci a kanta, to wannan suna kira masala abin da ake kiranta a taqalidiyya. To duk wani wanda zai zo a baya, bayan ƙurunin fadala, lokacin da aka dawwana wannan masalolin nan, to zai yi ta lalime ne ya ɗauki ɗaya daga cikin wannan maganganun wanda ya bayyana masa bisa ƙarfin dalilansu. To in ya ɗauka ya aiki da su, to wannan ba za a nasabta ta da cewa mazhabarsa ba ne, ba za a nasabta ta a ce fahimtarsa ba ne, a'a, fahimtar wa'ancan magabatan ne. Balma malamai suna da wata wannan matsala da cewa idan malamai suka yi saɓani akan matsaloli ko kuma wata matsala gida uku, to in ɗan baya ya zo ya ƙara wata matsala ta huɗu, to za a ce yayi mukhalaqatul ijma. Za a ce yayi mukhalaqatul ijma. In dai su gida biyu suka daidaita ko kuma gida uku suka daidaita, kuma ya zo ya ce ta huɗu ce, iya inda aka isna'i ko mun malantar sahi da a cikin tafsiri zai ya ce to tsakanin aka haɗa da mas'ala kaza da mas'ala kaza da mas'ala kaza, yana ga cewa kaman ga abin da suke nufi kenan, magana ta zama guda huɗu, wannan ba za a ce ya saba ijma'i ba. To abin da zan yi tsokaci a kai shine wannan matsalar tana faruwa, ba zai taɓa yiwuwa a samu shekara 10 ba tare da ta faru ba, kusan baya kai haka ba. A cikin shekara 10 na iya samun haɗuwar idi da Juma'a, la'alla ya kai sau biyu ko sau uku ma. Kamar yadda lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu, lokacin khulafa rashidun an samu. Na farko zan fara da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu haɗuwar idi da juma'a wata shekara. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi huɗuba, tana daman ita huɗubar idi ana yi ne bayan an yi sallah, ba gabanin sallah ba kamar in juma'a ba. Wannan wata mas'ala ce wanda take bambanci tsakanin idi da juma'a. Shi idi dukansu kamar haɗuwa ne da ake yi fiye da sauran kwanaki da ake haɗuwa a kwanakin sati na juma'a. To haka nan na idi shi kuma na shekara ne. To shi ta juma'a ana fara huɗuba gabanin sallah, shi kuma idi ana yi bayan sallah. Wannan na ga cikin abin da ke cewa furuqul fiqhiyya, bambance bambance na masail, kamar yadda ma malamai suke cewa shi alfiqhu ma'rifatul jam'i wal farq, ka iya gane bambancin mas'ala da kuma inda suka haɗu da suka daidaita. Yanzu ka kana magana akan juma'a, kana magana akan idi, in zaka asal mas'ala dole ne ka gane ina ne suka haɗu da juma'a da idi, da wajen hukuncinta, da wajen surarta, da kuma kaifiyarta, da kuma mashru'iyyarta. To dole ne ka bambance. To sanin wayannan su ne haƙiƙanin abin da ake kira sanin mutum ya san fiqhu. To ita juma'a an shar'anta ta a dukkan kwanakin sati, kowane sati na shekara na kwanaki kai, duk juma'a dole ne a yi sallar juma'a. Sa'annan shi kuma idi duk shekara shi ma in ya juyo dole ne a yi idi, sai dai shi kuma mashru'iyyarsa da kuma hukuncinsa bai kai na wannan ba, na juma'a ba. Ita juma'a wajibi ce, shi idi suna ce mu'akkada. Kaga wannan ma akwai bambanci tsakanin idi da juma'a. Idan sun haɗu ya ake yi? To yana mu koma daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana ya yi sallar idi ranar juma'a, sai ta yi huɗuba, ya ce to ya ƴan uwa, ya yi huɗuba, ya ce to an samu haɗuwar idi guda biyu fi yawmikum, a cikin wannan rana taku. Faman sha'a an yusalli falyusalli, wanda ya ga dama yayi sallah. Wa inna mujammi'una, amma mu za mu yi juma'a. Kaga nan ya ba da zaɓi. A wata ruwaya ta nuna cewa wannan ikhtiyarin da ya zaɓin da ya bayar, ya bayar ne wa mutanen da suka zo daga ƙauyuka, saboda a wancan lokacin masallaci guda ɗaya ne, duk garin Madina masallaci ɗaya ne, da ƙauyuka a nan ake zo ake a haɗu. To sai ya ce wa inna mujammi'una, mu za mu yi jam'i, ai za mu yi juma'a. Shikenan wannan ya faru haka. Lokacin Sayyidina Usman haka ta faru, shi ma ya faɗi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce to waɗanda suka zo da ƙauye na musu izini, su ba sai sun dawo sallar juma'a ba. Ya ce wanda suka dawo da ƙauye, akwai ruwa suka sun nuna wanda suka dawo da ƙauye. Sa'annan bayan wannan lokaci kusan ba min haisun ruwaya ba ruwaito abubuwan ya faru a lokacin Uthman ba, ai lokacin Abubakar ko Umar ruwaye ba su zo kamar yadda suka zo da wannan ba. Amma dai kamar lokacin Umar, tunda ya wajen shekara 8, yana da wahala gaske a ce ba ta faru ba. Da amma ba akwai ihtimalin ta faru, amma kawai ba a ruwaito ba ne. Amma tunda an samu asalin matsala din wanda za a gina matsalar a kanta, shikenan khalas. Shi wa'annan sun isa. Sai kuma lokacin bayan lokacin Khulafa Rashidun sun tafi, wani lokacin Ibn Zubair ya faru haka, ya sallar idi sai ya koma gida. To daga nan lokacin juma'a yi a garin Makka, mutane suka cika masallaci, aka jira shi bai zo ba, har sai ga lokacin sallar azhar din, ai juma'a zai fice, sai suka yi sallar su wahdanan wahdanan, suka yi sallar su ɗaiɗaikun su. To lokacin da abu tun da wani abu ne garibi, wani abu ne sabo, daga baya sai ko aka yi dinga tattauna matsalar. Lokacin shi yana ga cikin sigarar sahaba, lokacin manya-manyan sahabai sun tafi. Ibn Abbas yana Taif lokacin da ya zo Makka, aka ba shi labarin abin da ya faru, shi ne asaba sunna. Ya ce to ya dace wannan kalma asaba sunna, ya dace da sunna. To asaba sunna Zan fara bayani akan ta tun ina son asala mas'alar ne, ɗauko tushenta. Za a iya cewa to ba laifi, kalmar wannan ta ɗauki, za a iya cewa ya dace. In ce ashabu sunna tana da faɗi, ya dace. Ma'ana abin da ya yi ba laifi ba ne. Zai iya cewa ya dace da sunna, abin da ya yi shari'a ne, duk wannan ya hatamil wannan maganar ashabu sunna. Tayyib, nan sai malamai suka kalli mas'alar suka gina ta akan haka. Suka ce na farko, mas'alar haɗuwar idi da juma'a, mu kalli idi, mu kalli juma'a, mu kalli idi, mu kalli juma'a. Malaman duniya na fiqh suka gina mas'ala akai, suka yi maganganu manya-manya guda huɗu, ko kuma suna kuma uku, amma guda huɗu ko zuwa su ne suka fi shahara, uku suka fi shahara, za a iya kai ta zuwa ga huɗu, za a iya kai ta zuwa guda biyar. A nan istiqra ya nuna duk wata matsala ta addini a imatul mazahib ɗin nan, musamman wani a'immatul mazahib al-arba, Ibn Taymiyyah ishara cewa yana da wahalar gaske wata matsala ta addini wanda magabatan suka tattauna, sahabbai kenan, tabi'ai, su suna dukan su yan tabi'i tabi'i ne. Abu Hanifa ne ma ke dabi ke kan boda, yana kusa da tabi'i amma ba yana ana shiga da shi cikin tabi'i tabi'i na. Duk wanda suka gabace su nan inda suka tattauna kan wata matsala, to wa'annan malamai guda huɗu da Allah ya musu muwafaka, 99 cikin 100 matsalolin addini duka sun kewaye ta, kuma suka gina matsala kai. In je matsala cewa ya take wannan, za ga sun gina matsala kai. Kuma Ibn Taymiyyah ya ce mafi yawan daidai tana juyawa ne a cikin su. Wata rana ta faɗa a Malikiya, wata rana ta dace a Shafi'iya, wata rana ta dace a Hanbaliya, wata rana ta dace a Hanafiya. Kalla ma ka samu wata mas'ala da wa'annan suka gina mazhaba akai, wancan mazhaba fahimta akai, sun tattaro, tunda su suna bayan sahabbai, suna bayan tabi'ai, suka tattaro maganganun su, a ce sun gina fahimta akai, kuma a ce dukkan su gaskiya ta fita daga da'irarsu. Ya ce kaɗan ne, kaɗan ne ake iya samu. Ko da ma an samu wani lokacin za a ce su ne suna gefe, wani malami wanda ba su yana gefe, to za ka samu su a imma ɗin suna da wani ƙauli na wancan wanda ya zamanto wannan ya dace aka malamai yan ba su karaja shi. To a nan suka gina mazhabar kamar haka. Na farko, Imam Malik sai ya ce mu kalli idi mana tukunna, mu kalli juma'a, mu kalli idi, mu kalli juma'a. Me matsayin idi a musulunci? Me matsayin juma'a a musulunci? Ranar juma'a an shar'anta mutane su yi juma'a, wanda ko juma'a ta takarrar fi kullu usbu. Wajibi ne mutum ya zo juma'a, sai da wanda juma'a bata wajaba kansa ba. Wanda juma'a bata wajaba kansa shine mata, marasa lafiya, matafiyi wanda yake halin tafiya, da kuma bayi. Waɗannan su ne juma'a ta wajaba kansa ba, ko da su wani uzuri da ya fito musu, wajibi ne. To idan suna da uzuri, to yake nan juma'a ta faɗa kansu, shine suqutu wujubin. Akwai abin da suke da suqutu wujubin, juma'a ta faɗa kansu. Akwai ko shikenan. To in juma'a ta faɗa kansu, me za su yi? Za su yi azhar. Duk wani juma'a ta faɗa kansu zai azhar. Tayyib, wannan haka ne yake kullum, kowace rana ne. Eh, to aka haɗu samu haɗuwar idi da juma'a, idi ne matsayinsa? Imam Ali ya ce matsayinsa suna cin mu'akkada, ko su da haka malamai su suna cin mu'akkada. Tayyib, to wani ɗora a musulunci, shin wajibi idan aka samu tadakhul na abubuwa tsakanin wajibi da sunna, shin sunna za ta iya kawar da wajibi? Shi da shi a shari'ar Islama ba a taɓa samun abu guda ɗaya ba kwatata, babu wani guri da za a ce an samu tadakhul tsakanin wajibi da sunna, ko irin gunda aka halatta ma, misali mutum mun da aka ce janaba ta kama shi da kuma mata mai haila, kaga wankan janaba wajibi ne, wankan haila menene shi ma wajibi ne. To in ta yi suka niyya ɗaya, shikenan ɗaya yana iya sirwa ɗaya, saboda kowanne matsayinsa wajibi ne. Amma suke cewa irin wannan da za a samu ɗaya wankan wajibi ne, ɗaya kuma sunna ne, to sunna ba ta ɗauke da wajibi. To wannan suka ce ba taɓa samun guri haɗuwar sunna da wajibi, wajibi ya Ai suna ta kawar da wajibi ba, ba a taɓa samun ba shirin musulunci bis kira wannan. Shi yasa Imam Malik ya ce kwata kwata wal idu la yunubu an al juma'a. Wani hin abin da malama yake suka ce wal idu wa in sulli al eid la yunubu an al juma'a, bai zama wa ya tsaya a matsayin juma'a kwata kwata. Wannan kamar da Ibn al-Juzai al-Maliki yake faɗa, ya ishara ne akan cewa ko da an samu haɗuwar idi da juma'a, dan kai idi to juma'a tana nan kai kanka. Su a wajen Malikiya kowa, da mutanen ƙauye da mutanen birni da mutanen karkara da kowane mutum, in dai wanda juma'a ta zama wajibi kansa ne, to dan ya idi bai ɗauke mara zuwa juma'a. Wannan kenan a wajen mazhabar Malikiya. Sai mazhabar Shafi'a ya ce mutumin da ya halarci idi, mutanen ƙauye suka halarci idi, to yake nan ba wajibi ne su halarci juma'a ba. Shine ra'ayin Imam Shafi'i da ra'ayin Abu Hanifa, ba su zo juma'a ba. Amma mutanen birni fa, su kuma wannan juma'a tana nan akan su, wajibi ne su zo juma'a, saboda uzurin da aka bayar da rukusar da aka yi, an yi wa wanda suke ƙauye ne, saboda illar sun tafi sun zo sun koma gida su sake dawowa, wanda ita ce illa ɗin nan. To wannan illa ɗin na sababin da aka gina hukunci a kansa la yan ɗabi'u a kan waɗanda suke cin gari. Su dama suna kusa da gidajensu ne, wani masallaci ma yana makwaci masallaci ne. To tunda an yi ne don uzurin waɗancan, saboda ruwayoyi ingantattu sun ishara akan an yi wannan rukusa ne saboda waɗancan. Shi kuma alhukuma ya duru ma illa illati wujudan wa adaman. Shi kace to da haka iya wanda suke iya cin gaje wannan rukusa ɗin nan su ne waɗanda suke ƙauyuka. Amma wanda yake gari shi wannan ba zai ci wannan gajiyar rukusar ba. Zai yi idi, idan ya yi idi wajibinsa ne zo ya juma'a. Wanda zai ce mazhaba ta biyu. Ya mazhaba ta uku shine mazhabar su Hanbaliya, wanda da yawa daga cikin malamai suna kanta, shine juma'a tana faɗuwa akan wanda ya halarci idi. Suqudu wannan ne hudur ne, la wujub, suqudu hudur, suqudu hudur ne, ba wajibi ne su halarci juma'a ba. Da mutanen ƙauye da mutanen gari duka ta faɗi a kansu. Su ba su bambanta mutanen ƙauye da mutanen gari ba kamar yadda Shafi'a suka bambanta ba. Suka ce menene saboda wannan dalilin da illa da aka ce innan saboda a samu sauƙi haɗuwar idi guda biyu, to da wannan duka har mutanen gari iyasan akan su mutanen ƙauyuka. Wannan kenan mazhaba ta uku. Sai mazhaba ta huɗu shine mazhabar Aba, wanda yake shi kuma ya aiki da zahirin abin da ya faru da Ibn Zubair da ya sallah ya koma gida, ya sallar idi da mutane, ya koma gida bai fito ba har sai bayan sai la'asar, bai fito juma'a ba, amma mutane sun yi sallar su su kadai. Na'am. To a nan shi gina mazhaba akai cewa da haka Aba yake ganin duk mutumin da ya halarci idi to juma'a ta faɗi a kansa, azhar ma ta faɗi a kansa. Daga cikin malamai a cikin wannan ƙurunin fadala babu wani mai gina mazhaba akan wannan mazhabar in banda Ada. A cikin shahararrun malamai babu ɗaya da ya gina, sai a yan baya bani shine Imam Shaukani, sai waɗansu kuma daga baya haka. Amma dai a cikin malamai mashahurai babu wani ya gina mazhaba akan wannan cewa mutumin da ya halarci idi juma'a ta faɗi a kansa, azhar ta faɗi a kansa. Wannan shine ƙauli na huɗu. In muka haɗa wayannan aqwal ɗin sai mu ɗora su a doron masail fiqhiyya, cewa a musulunci akwai masu azar da musulunci ne da juma'a ta faɗi a kansu. Duk wayannan juma'a na ta faɗi a kansu, kusan malamai jumhur sun tafi ko kuma sun ijma'i ne ma, in banda kusan Shaukani da yake maganar wata yake da wata falsafar cewa duk wanda juma'a ta faɗi a kansa da wani uzuri to babu, tunda juma'a ita ake a ranar, ita ce asali a ranar, da kuma babu wata sallah da zai yi tunda juma'a ne kuma ta faɗi, babu wata sallah da zai, wata sallah da zai yi. To wannan magaba ba da magabata akan wannan magana, shi yasa ma ba su gina mazhaba ba akai. To wayannan su ne dai Dunkulallun maganganu da malaman fiqh suka riga suka yi. To a lokaci idan masala ce, abin da kira masala ce taqalidiyya, masala da an taɓa tattauna ta, Malam Muhammad Sani, masala da an taɓa tattauna ta a shekara 1000, wannan dongan da ake ma tun sama da shekara 1000 wani abu aka tattauna ta. To a daidai wannan lokacin in ka zo, iya abin da zaka riga kai duk budin budin kai daga koma kan ɗaya daga cikin wannan maganganun ne. Sannan kuma kai ba taka bace, ba tawa bace, ba ta kowa ba ne. Dan kai ka tafi akai, ni na tafi akai, to yake nan ni ɗin nan ba ni ne na kago ta ba, kai Muhammad Sani ba kai ne kago ta ba, ka ɗauki ne ɗaya daga cikin wannan maganganun nan. Mun fahimci wannan? To yake nan iya yanzu idan na ce na saba ma, kaga ba kai ne imamu mazhabar ba. In ka ce ka saba mun, ba ni ne imamu mazhabar ba. In ka muka saba da ɗaya biyu, in kai yanzu ka ce juma'a wajibi ce akan mutanen ƙauye da mutanen birni, ko da sun halarci juma'a, da mazhabar su waye? Shi ta ce mazhabar, asalin mazhabar sai Imamu Shafi'i. In ka ce kai ita juma'a ma kwata ba ta faɗo akan kowa a duk duniya, ba ta faɗo akan kowa, shi juma'a ba ta, ita wannan rukusa ma ba a yi wa kowa ba, wannan mazhabar Malikiya ce. In na tsaya akan ta ɗin nan, duk duniya ba wannan sabawa a yanzu. Shi in ya saba ba, ni ba shi ya saba ba. In wani ɗauki akasin wannan, ba ni ya saba ba. In na ɗauki akasin wancan, ba shi na saba ba. Da me yasa wani zai zo na la'alla wakila in wannan ya faɗi wannan ya saba mar, sai a yi a ɗauka ci an saba wani ne? La, ba wani aka saba. Shi yasa a babu irin na mas'ala na taqalidiyya, mas'alar da aka tattauna ta, in dai an taɓa tattauna ta, to kar wani ya ji dan na saba mai ji cewa shi na saba, ko in shi ya saba mun ya ji ni ya saba. Amma ko ina da damar zo na faɗi iya fahimta ta cewa kauli rajihi shine kaza, shine kaza. Dan ni yanzu a cikin wannan aqwal din da na wannan ɗinta, kaulin da na ranjiyar ne kaulin Shafi'iyya, wanda iya mutanen ƙauyuka aka yi wa, waɗanda suke da nesa, ba su da masallaci kusa da su, suna da idi, sun je sun idi, sa'annan bayan sun koma gida sun an ci abincin sallah, kuma a sake dawowa idi, to su wa'annan ne kaɗai juma'a ta faɗa kansu. Amma mutum da ke gari, la'alla ma bai fice mita 200 ba yanzu a garin Bauchi inda masallatai suka riga suka wannan. To dan haka ba wani wanda ko ka sallar idi irin wannan suqud hudur din da malaman Hanbaliya suke faɗa, ni ba la ara a wannan mazhabar. Amma kan mazhabar da nake tafiya, ina tafiya ne akan wanda suka ce juma'a ba ta faɗuwa akan wanda yake gari, iya wanda yake ƙauye ne. Shine zahirin mazhabar Shafi'iyya. Sannan a taƙaice, a cikin hadisan da suka zo ya faru, ya nuna haka. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam isharar da ya mutanen ƙauye ne. To matsayin mutanen Madina fa, manzo Allah ce inna mujami'una, nan da ya ce ina mujami'una, mu za mu yi jami'i. Kai kenan ba manzo Allah ne kadai zai jami'i ba, ba manzo Allah ba ne shi kadai zai jami'i ba. Kaga ai shi da mutanen gari kenan, izinin an yi wa waɗancan ne. To wannan kenan. Sa'annan idan mun duba kamar yadda muka faɗa a cikin yadda aka kannana fiqhun musulunci, mas'alar fiqhu shine akwai ashabul azhar da malamai suka tantance su: bawa, marar lafiya, matafiyi, wanda shi an ya yarda juma'a ba wajibi ne a kansa ba. Yanzu kana tafiya zaka je Maiduguri, ka zo Kari ko ka je Soro, ga masallaci nan ana sallah a gefen hanya, cewa tun da matafi juma'a ta faɗa kansa, shikenan, ba wajibi ba ne sai ka tsaka sallah ba, kana da maka fice, shikenan. Da bayan ka fice ba kai sallar juma'a ba, za ka ne azhar. To alamar habar kenan wanda ake cewa in kai idi, shikenan juma'a ta faɗa kanka kenan tun saboda wani uzuri. To wancan shi ma na da uzuri ai. To me yasa kuma ba a ce ta faɗa azhar ta faɗa kansa ba? Kamar yadda Imam Shaukani faɗa, Imam Shaukani dan baya da baya daga cikin qur'an fadala, shine kadai a cikin malaman shaharu ne ayyada mazhabar abin nan, mazhabar ada. Shi yasa a cikin su wannan ko sahabbai ne suna da mas'aloli, manyan manyan sahabbai suna da mas'aloli a fiqhance shuzuzi ne sai ka samu, amma ƴan basu ba su gina mazhaba akai ba. Yanzu bari kama wata mas'ala, mas'ala Abadul Ajraini, wani ra'ayi ne na Ibn Abbas ko Ali ibn Abi Talib. Shine misali matar da take da ciki ya mijinta ya rasu. Idan mijinta ya rasu, to me idar mata mai ciki? Wa wulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahun. Shine masu ciki idda su su haife ƴaƴansu da suke cikin nan. To nan shine duk jumhur malamai, wannan mazahibul a'immatul arba'in nan, sun tafi akan mata mai ciki iddata wada'u hamliha, abin da wannan kenan, haka suka tafi. Amma akwai kauli na Imam na Ali ibn Abi Talib da Ibn Abbas, su suka ci abadul ajali ne, za a kalli ita matar ne, idan aihuwa ne yafi kusa, to yake nan sai ta yi idda da wannan da watanni. Misali kamar bai fice kwana wata ɗaya ba ta aihu, to kaga nan gurin bai kamata a ce wai su a fahimtar su a ce yanzu tana aihuwa ta aihuwa, yawwa, to ya ce to yanzu ta yi idda da watanni. Amma misali idan ta mijinta ya rasu tana da cikin wata 2, wata 1 ko wata 2, to yake nan wane ne yafi nisa haihuwa? To yake nan idan ta haihuwa. To duk wa'annan kaga tare da girman wa'annan sahaban, amma malaman fiqh wannan ba su gina mata ba kansu ba. Wannan ma dabidi ne, saboda su ne suka zo ba suka tantance wa'annan maganganun nan. To dai a taƙaice, ita wannan mazhaba shuzuz ne, tare da hadisan da yawanci aka gina mazhabar a kanta, hadisan suna da rauni, hadisan suna da rauni, ba ingantattu ba ne. Yawa daga cikin malaman hadisai sun raunana su. To ni ba akan wannan nake magana ba, a fiqihanci haka ina ala fardi siha nasa, ko da wani hadisan ingantattu ne, to ya saba qawaidul amma na shari'a, wanda ake cire da abin da ake kira takhrijul manat a cikin sa. Abin da ake takhrijul manat, musulunci na zuwa da wasu manyan ka'idodi gama gari, wanda idan ya zo da su, to su wa'annan suna ake gina shari'a kansu. Shine akwai mutane masu uzuri, duk mai uzuri da aka ce ma an ɗaga ma kaza, to daga baya wannan abin in an ce uzuri, yanzu misali mata masu ciki, ai an ce a rage masa azumi ko? Da za ka ce a rage masa azumi, shikenan suka sha ruwa kawai kenan sun ci bilis? Ko dai su biya ko kuma ne? Ko su biya ko su abin nan, ko su biya ko su ciyar. To nan ma wajen cewa me yasa kullum ke rajaha mu cewa azumi ake yi? Saboda su ma magana ce ta Ibn Abbas, ita kuma malaman fiqhu wannan yan bayan su ba su gina maza ba kansa ba. Ka gani malamin sani kai a ce Ibn Abbas, to yawanci in dai kauli da sahabi ba a samu ina ima din sun gina maza ba kansa ba, to yawanci ana cewa kauli na marjuyi. To wayannan duk suna daga cikin abubuwan da ake lura da su. Abin da zai taimake mu, masala ta ilimi muke mai da ita tushen ilimi, sannan kuma dora ta a doron masail fiqhiyya, ya ne malamai suke harraja mas'ala, suke fitar da mas'ala. Sa'annan dan isharar da ya dazu, in duk mazhaba da aka tattauna ta, to kar yau ina mu ɗan yau ina mu gina cewa ta malam wane ne, ta malam wane, ta malam wane, wannan su ɗan wannan zamanin. In kana gina mas'alar akan cewa tasa ce, tasa ce, tasa ce, fatawar wane ne, fahimtar wane ne, la'alla wakila wane ne yana da almajirai, wancan malama yana da almajirai, wancan malama yana da almajirai. In ka gina akan ta malam wancan ne, almajiransa suna tare da shi, malam wane ne almajiransa suna tare da shi, malam wane ne almajiransa suna tare da shi, shikenan kai in ka saba wa malamin sa, shi almajiri yana ganin ka saba wa malamin sa, shi ma kuma kuna ganin kun saba wa malamin wancan. Wannan a ɓangaren ilimi abin dariya ne, ƙauyanci ne, za a ce wani ƙauyawa ne, ba ku san mas'ala ta ilimi ba. In dai a cikin maganganu za a zo ga Ibn Abbas tare da girmansa, malaman nan dukkan su gina mazhaba akan mazhabarsa, kuma kullum mun zo karanta mace kauli na marjuhi. Yanzu kenan su Ibn, muna aibanta su Ibn Abbas ne cewa mata in ta sha ruwa saboda ciki ke ta biya azumi. Kullum muna faɗa, fatawa mu kenan. To kauli na nisi Ibn Abbas, amma za mu kai za mu ce kauli na marjuhi, ba muka faɗa ba. Daga ci wani ƙurumin faddalan ne su Imamu Malik, su Imamu Sauri da sauran malamai magabata wanda suka zo yan basu tabi'ai suka ce kauli na marjuhi misali. To da haka wannan matsala tana faruwa lokaci zuwa lokaci. Wani lokacin har ana gina alwala wal bara, ma'ana a cewa ne maƙiwa ne akan wannan, wani maƙiwa ne akan wannan. To wallahi wani abin dariya ne a mahangar ilimi.
Shine idan kana da mas'ala ka zo ka faɗe ta, shikenan ka tafi khalas. Amma kuma wallahi in kauli na marjuyi shikenan, wanda shi a wajensa marjuyi ne, gobe zai ce kana gama faɗa ba zai ce kauli na marjuyi. In ce kauli marjuyi, magana ka ba daidai ba ne. Sannan kuma in ya ce maganar da ka ba asali da ba taka bace, shi ma wannan wanda ya faɗa da ita ba tasa bace. Nasabta magana ma akan ka wani dan yau, wallahi kuskure na ilimi. Yau ko a project ne ake yau mazhaba, inda mazhaba ce ta qalidiya, malama masani a project sai ka zo ka ce ai Albani ya ce kaza ko Ibn Baz ya ce kaza, inda masalar Imam Malik sun gina mazhaba akan sa, wannan kuskure ne. Ne zai in ne zan yi manakasha wannan, kana zuwa zan soki ma in ce asali Albani da mazhaba ne, zai zama mazhaba ne, mas'ala ce nazila ce. Ka gana masani in mas'alar sabuwa ce, kamar a sababbin mas'aloli na fiqh ne yau, shine a zamanin su ne su ne suka yi mata hukunci, to ne a ce to ga abin da wanda suka faɗa. Amma wallahi in sabuwar, in tsohuwar mazhaba ce, ka nasauta ta Albani kuskure ne, ka jingina ta a wane kuskure ne.
Kamar yanzu a ce yin brush a azumi, irin abubuwa sabbi sabbi.
Yau irin wannan, yau to wannan za a iya cewa malaman wa'annan zamanin to ya abin ta magana gare su, ina kiran nazila. Amma masail taqalidiyya, mazhaba da shekara sama da shekara 1000 da wani abu an tattauna ta, shikenan dan malamin ka ya ɗauka, wani ya zo ya sa ka ce an saba malamin ka, to wallahi wannan kauyanci ne a mahangar musulunci, rahin sanin fikihun musulunci ne. Sanan dan ni yau innan wani malami na ya faɗi mazhaba, ina kansa dan zamanin nan ya ƙayyade ɗaya daga cikin wannan mazhabin nan, sai wani kuma yau nan ya zo ya saba masa, sai yake ji cewa ya saba malami na. Tun ba ka duk rana ka ɗauke ni ba ƙauye, duk karanta da nake ka ɗauka cewa na samu halal a ƙwaƙwalwata. Da haka wannan shi ɗan jan hankali da yawanci so da yawa ina ga abu da ke yawo a social media wanda ga ana gina alwala wal bara ma akan wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, kuskure ne. Shine mu koma, ka koma kan mas'alar, ka kalle ta, ka karanta ta, ka fahimce ta. Shine in ka ƙarfafa maganganunka da dalilai, sa'annan wancan ma ya ƙarfafa maganganunsa dalilai, wanda ya ɗauki wancan shikenan, wanda ya ɗauki wannan shikenan. Amma cewa in ya saba ba kai ya saba ba, in ka saba mar ba kai shi ka saba ba, shikenan. Kar mu zo muna jifan juna, muna aibanta juna, muna kaza din juna. Kawai dai na cinye lokacin. Assalamu alaikum, saboda matsalar tana da hassasa ce.
Zan saka da alkhairi. Malam ya yi lecture ya ce ɗan jan hankali yau zango da Dr. Giyaɗe zai ce wani abu ko mu ce kawai. To Allah ya saka da alkhairi, bar mu je ga zangon mu na biyu. Mai sauraro, kamar yadda tun a farkon Ramadana muke faɗa cewa muna bin tambayoyi ne gwargwadon yadda suka fara shigowa. Waɗanda za su ga sun turo tambaya da wuri sai kuma suka sake turowa ba a karanta ba, to wannan sake turowan da suka yi ya dawo da tambayar sun sabuwa. Tambayar da muka ɗauka na ƙarshe ita ne wanda aka tura ranar Juma'a 6 ga watan Maris. Don haka duk tambayoyin da suka biyo baya tun daga Asabar 7 har zuwa wannan rana ta Alhamis 19 ga watan Maris, za mu ci gaba da bibiyan su ne bayan sallah in Allah yadda a shirinmu na matambayi baya bata da ke zuwa a duk ranar Lahadi irin wannan lokaci, wato ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Za ku iya ci gaba da turo tambayoyin a 07061212378. Yanzu kan bari mu je kai tsaye ga sashin namu da za mu karanto wa Malam Dr. Giyaɗe, me hukuncin yin taimama kuma a yi sallah bayan jima'i saboda sanyi ko wani dalili, ina hukuncin sallar?
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu saɓani wajen malamai idan mutum yana da janaba a jikinsa sai ya zama yana da larurar rashin lafiya wanda ba zai iya amfani da ruwa ba. La'alla ciwo ne a jikinsa, la'alla zazzaɓi ne mai zafi wanda idan ya sanya ruwa a jikinsa ciwon zai ƙaru ko za a samu jinkirin warkewa saboda larurar da yake ɗauke da ita ba ta buƙatar ruwa. Ko kuma ya zama da cewa ana tsananin sanyi ne wanda akwai haɗari a cikin rayuwarsa ya yi amfani da wannan ruwan kuma bai samu yadda zai tafasa ruwa ya samu ruwan zafi ba. Da haka wanka da ruwan sanyin kuma zai iya mummunan cutar da shi.
To a irin wannan malamai ba su yi saɓani ba akan halaccin mutum zai yi taimama ya sallarsa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya saukar da taimama. Bayan ya yi maganar alwala, ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Anan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko kun rasa ruwa ko ba ku da lafiya, to an ce ku yi taimama. Da haka malamai sai saɓani ba, idan mutum yana da janaba a jikinsa sai ya zama na cewa yana da ciwo, zai iya ƙaruwa ciwon in yi amfani da wannan ruwan, ko zai haifar masa da sabon ciwo saboda tsananin sanyi da ake, bai samu ruwan da zai dafa ruwa ba, to ya halatta ya taimama ya sallah.
Allah ya saka da alkhairi. Har yanzu dai ga wata tambayar Dr. Giyaɗe akan maganar ciyarwa ne dama, ta ce shin mutum zai iya dafa abinci ya bayar wa almajiri?
Eh, maganar ciyarwa idan an ce mutum ya ciyar, ya halatta ya samu dafaffen abinci ya ba mabuƙaci ya bashi ya ci. In dai ya ɗauki abinci madaidaici wanda zai iya isar da mutum mai madaidaicin ci, ya ci abincin ya ƙoshi, to wannan ya yi insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Shawu, menene hukuncin wanda ya ɗauki azumi da busasshen maniyyi a jikinsa?
Eh, babu laifi a ɗauki azumi da busasshen mani ko da ɗanyen mani, wannan babu laifi. Ma'ana ya yi sahur ko kenan, ya fara azumi ba ta da janaba a jikinsa. Ina ga shi ne babu laifi. Azumin sai yana nan galau insha Allah.
Dr. Giyaɗe, menene hukuncin istimna'i a musulunci?
Istimna'i abin da ake nufi da shi shine mutum ya bi wata hanya da zai fitar da maniyyi da kansa ba tare da saduwa da mace ba. A wannan yana daga cikin abin da shari'ar musulunci ta hana shi. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Mu'minai Allah Maɗaukakin sarki ce su ne waɗanda suke tsare al'aurarsu. Ba sa sanya al'aurarsu sai in ga matansu ne ko kuma abin da hannunsu ya mallaka, wato bayi kenan. Sai Allah ya ce duk wanda ya ƙetare waɗannan, wato abubuwan nan guda biyu, ba matarsa ba, ba kuma kuyangarsa ba, ya je biya buƙatarsa. Malamai suka ce ma wara'a zalika nan to istimna'i ya shiga ciki. Idan har mutum ya yi fitar da maniyyi ta hanyar istimna'i, to Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa masu yin wannan fa ulaika humul adun, su ne masu ƙetare iyakar Allah. Da haka malamai suka ce wannan yana daga cikin abin da shari'ar musulunci ta haramta shi.
Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Shaya'u, ga mutanen ka take cewa ta yi tsarki ana gobe azumi, ranar azumi, wato ranar da azumi yake 10, sai wani jini brown ya zo mata, sai ta sha azumi 3. Mai malam, yaya za ta yi?
Ta yi tsarki.
Ana gobe azumi.
Ana gobe.
Ta azumi 10 sai wani jini brown ya zo mata, sai ta sha azumi 3 a wani.
Kuma a duk wannan kwanaki jini brown din.
Eh, jini brown.
Subhanallah. Asali yawanci in dai irin wannan brown brown din jinin ne yake zuwa bayan tsarki, shi wannan ba a lissafa a cikin al'ada adatan. A nan abin da ake cewa
Ba bayan tsarki ba ne, sai bayan kwana 10.
Oh, bayan kwana 10?
Da azumi ne ta yi tsarki.
Oho, na gane.
Da aka yi azumi 10.
Awa 10.
Brown.
Eh, to na alamunsa ne.
Na'am.
In farko ne diet ne nasa. Yana iya ɗaukan hukuncinsa.
Zai dawo bayan kwana 10.
Bayan kwana 10. Yana iya zuwa. Yana iya zuwa.
Saka. To ga wata ma irin ta, ita kuma ta yi planning ne, sai ya zamana a kowane wata ta, wacce ba a kowane wata take al'ada ba. To a azumin nan kuma sai ta ga wani abu brown irin dattin nan, kuma ya kai kwana 4 tana gani, sai ta dai, wato sai ya daina zuwa. Shin za ta yi azumi ne kuwa? Sai ta ce ita dai bata sha ba, zatanta jinin zai zo daga baya, bata ɗauki wannan brown a matsayin jini ba, zatanta zai zo daga baya. Sai ta ce amma bai zo ba, iya wannan kwana 4n ne na da brown ɗin yake zuwa. Wai me hukuncinta?
Shikenan, duk ta yi daidai. In alamu ne, akwai masala da malam fiqh suke tattauna. Idan mata tana ihsas, akwai ihsas kaman da ke jin alamu a jikin da cewa za ta yi al'ada kaman gobe, bisa kuma kwanakin ta na al'ada, amma al'ada bata zo ba.
a jikinta
Idan ta sake ta sha azumi, to wannan ta biya wannan azumin.
Amma saboda sun ce fitarsa shi ne. Yanzu ai kamar dai misali mutum yana jin alamun fitar mani, har yana ji gashi ya fito amma bai gama fita waje ba. To yana hukuncin bai fitar da mani ba. Ko da ya ji wani ihsas din, ya ji wannan alamu ɗin nan. Yawa, to wannan matuƙar dan tana ji a jikinta za ta yi al'ada amma ba ta yi ba, shikenan. Amma wanda ya zo din zai iya ɗauka wannan baƙin. Dan dama yawanci sifar jini yana kaɗa zuwa ga yamilu ila zuwa ga aswad, zuwa baƙi wannan kwanakin, zuwa baƙi, yana karkata zuwa baƙi. Za iya ɗaukar, zai iya ɗaukar jinin. Amma kwanakin da kuma ya yanke, dama shi yana nan, yana nan. In ya yanke ya tafi. Shikenan.
Dr. Giya, da ita ce suka samu matsala da ƙawarta, sai mijin ƙawar ya ce mata ya mata iyaka da ita har abada, sai ita ƙawartan ta daina kula ta, tace idan ta mata magana ba ta amsa mata. Shin idan ita ma ta daina mata magana ta yi laifi?
Na farko dai shi mijin ƙawa yana da damar ya hana hulɗa sosai tsakanin matarsa da wadda ba matarsa ba idan akwai wata matsala da take jawo masa. Amma bai halatta kuma ya hana ta magana da 'yar uwarta musulma ba. Da haka wannan abin da ya yi haramun ne, ya ce su daina yin magana kwata-kwata, ya raba su. Ita kuma wannan matar abin da bai halatta ta bar magana wa 'yar uwarta musulma saboda mijinta ya ta daina mata magana ba. Ta daina zuwa da gidanta domin hulɗa wata mai tsanani haka, amma in sun haɗu sai sallama wa juna. Da haka dan wancan ta daina mata magana, ita kuma bai kamata ita ma ta biye ta daina mata magana ba, dan manzon Allah ya hana a samu yankewan magana tsakanin musulmi da musulmi fiye da kwana 3.
Na saka da alkhairi. Sheikh, wannan take cewa ko yake cewa idan mutum yana bin liman sallah sai aka wuce shi da raka'a ɗaya. Bayan liman ya yi sallama sai shi ya miƙe sai ya ga liman ya yi sujjadar ba'adi. Wai to malam, shi ma bayan ya yi sallama zai sujjadar ne?
Eh, matuƙar ya samu ɓangaren sallar shikenan. Duk abin da liman ya samu na rafkanuwa, to kenan dole yayi, tunda ya samu ɓangaren sallah.
Dr. Giya ɗaya, idan mutum, wato me hukuncin mutum ya auri matar ƙaninsa da ya rasu?
A wannan halal ne, ya halatta ya aura a musulunci, sai dai idan ana ganin cewa auren zai iya kawowa wani raba zumunci ko wani gaba ta shiga tsakani, to sai a bari. Amma dai a musulunci kan halal ne.
Zai iya bayar da kuɗi a masa addu'a akan neman aiki, Dr. Giya ɗaya?
Wallahi dai baya daga cikin abin da magabata na ƙwarai suka gina suke yi cewa a ce a biya kuɗi don a yi addu'a. Wannan gaskiya yana daga cikin abin da baya samu a magabata ba. A ji wani malami yana cewa ana ɗaukan sa babin ruƙuya. Babin kamar ruƙuya ne kamar yadda aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ruƙuya shi ciwo ne ai. Za a yi ruƙuya ne tofi saboda wani ciwo. To shi wannan shi yake da asali a musulunci. Amma dai gaskiya taka tsantsan a cikin wani abu yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci. Babu laifi dan ka yi kyauta wa wani kuma saboda wata munasaba kuma sai ka ce wane yi min addu'a. Amma ya zama na cewa kuɗin a rinƙa lissafa shi a matsayin cewa wannan kuɗin addu'a ne ko kuma a riƙa ciniki a kai. Gaskiya wannan barinsa ya fi akan.
Wannan ɗan ba na lokaci. Allah saka da Dr. Gyaɗe. Wannan tawagar kusan an yi ta ma kwanaki. Kuma kusan isharar da muka kento zan ɗan ƙara bayani musamman wannan gaba da ka ambata. Kamar yadda muke faɗa, duk wata mas'ala ta addini, to su malaman fiqh abin da suke ƙoƙari a ɗora ta a wani babi, a wani babi za a ɗora ta. Wani abin da ya ja hankali na da kace ya ɗora ta a babin Ruƙuya.
ruƙuya.
Yawwa, to akwai abubuwa da malamai suna ƙoƙarin ba ɗora su babi na ijar, wannan kaman ƙodago ake kiransa ko? Babin ijara ita ƙodago. To wancan mun kissa da ta faru ta mutumin da ya je, suka je a sauke su a wani ƙauye, ba a sauke su ba, suka zauna bayan gari, wani abu ya faru daga cikin manyan garin suka zo suka nemi taimako, suka je suka musu ruƙiya, ya har Allah taimaki ya warke, suka ɗauki wasu ɓangaren dabbobi suka ba su, suka yi saɓani wajen karɓa. Da ƙarshe dai suka karɓa, aka je a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafaƙa su, wato ya dace da ya ce sun yi daidai wajen karɓar, ba su yi laifi ba. Malamai a wannan gurin suka ce to babu laifi idan mutum ya yi wani abu a bashi, ya karɓi ijar, ya samu lada, ya karɓi lada. To a nan yanzu irin su kiran sallah, mun san dai wanda malamai suka tattauna ko irin maganganun malamai akan kiran sallah, ko a ce limanci,
Karantar da Qur'ani.
Karanta da Qur'ani, sai an zo an yi ciniki wanda kal da kal, kamar yadda za a zo a yi eba shara, Ko a zo a ce za a zo a yi aiki, mutum zo aiki albarka, na san za a ci ɗan abin da za a bayar gabanin ma ka fara aikin sai an sanar da kai abin da za a yi. Wannan ijar ne, an ɗora ijar ne. Duk wani aikin gwamnati an ɗauka babin ijara ne. To su wa'annan za ka samu malamai da yawan sabon da suke faɗa wanda suka ce in za ka karɓi wani abu ma, to amma kada a ɗora shi a babi na me, na ciniki. Shi suka ce in kai tsaye daga kuɗin daula ne, ko misali waɗansu manya a gari, ko wani misali ya gina masallaci, mai kuɗi ne, mawadaci ne, ya ɗauki kuɗin yake biya limamin, ba wai ciniki aka zo aka yi da shi ba. Ya zo ɗauki dai har a ce an ɗauke shi ya zo ke kula da masallacin, amma yake bai wani abu. Ba ciniki ne irin na yanda ake aikin gwamnati wanda suka ce ya halatta. To da haka da ce misali mutum zai nemi wani ya mar addu'a, malam dala ana da buƙata iri kaza, kamar ya halatta in mutum da kana buƙata, in kana ganin salahasa da mutum kirki ne, ka nemi ya taka addu'a. Sa'annan aka ɗauki wani abu aka bashi ya karɓa ba tare da an akadi ba, wannan babu laifi. Amma da zo a ce a karɓa kawai a je a yi ciniki duk kaza kaza, kamar yadda yawanci yan uwanmu wannan ake yi, gaddawa ake yi, wani lokacin har zaka zo a samu cewa duk sauka ɗaya a matsayin kaza za a yarjejeniya ma a ba da kwangilata. To gaskiya wannan ba a samu magabata suna yi ba. Wannan shine.
Alkhairi. Yanzu kan bari mu je ga zangonmu na ƙarshe da za mu buɗe muku layin waya ku kira ku yi tambayoyinku. Za ku iya kira a 07061828947, 07061828947. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, kuna tare da Sirajo ɗan Malam.
Sirajo, me tambayar ka?
Tambaya na game da sallar Idi ne wanda za a yi gobe in Allah kai mu da lafiya. Shin waɗansu akan je, malamai suna gaya mana cewa akan je mutum aka bi aka je ba ta wurin ya kamata a ba saboda neman wani falala, ana ƙara mana tsani.
To za ka ji Dr. Giyaɗe. Bayan za a je Idi an ce ta wajen da aka bi kar a dawo ta wajen saboda neman wani falala, yana son ƙarin bayani.
Eh, ya zo cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin abin da yake idan zai tafi sallar Idi, yukhalifu tariq, ma'ana hanyar da ya tafi daban kuma hanyar da yake komawa daban. Wani yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, kuma Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abin koyin mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa malamai suka dawwana suka rubuta a cikin littattafai cewa mustahabbi abin so ne, amma idan mutum bai ba, babu laifi.
Allah ya saka. Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Ina tare da Haruna Aliyu Saka.
Yi tambayar ka.
Kake daɗe.
Na mi tambayar.
Tambaya da shi ne ya gani. Direba ne haka, ka gane? Ba yana ya je haura wani hawa haka, sai motar ta dawo da baya. Da motar ta dawo da baya ta bige yaron mota. Da ta bige yaron motar kuma sai zamo bayan kwana 3 sai
Na'am.
Shi ne azumi dai yi wannan kafara na azumi da ake ko ba.
Za ka ji amsar ka. Dr. Giyaɗe. Direban mota ya ji haura hawa, yaron motansa yana baya, sai motan ta dawo ta bige shi ya mutu.
A matuƙar direba shi yake tuƙa mota, shi yake driving ɗin ta, yake janta, sai aka samu wani kuskure a wajen tuƙinsa. Sawa'un tuƙin nan, kuskuren nan ya je yin gabar ne sai ya yi yamma, ko tayar mota ne ta fashe, in dai shi yake driving ɗin motar, to yana nuna cewa kuskuren ne da aka samu, cewa sababin mutuwar wannan kuskuren ne da aka samu daga gare shi. Da haka yanzu mota, dawowar mota da ta yi, ai kuskuren sa ne wajen tuƙi. To bai kamata mota ai ba ta dawowa baya, al'aslu mota tana gaba ne ta kaɗai. To haka a cikin wani technicalism ne na tukin sa da aka samu wata tangarɗa ko sai ya dawo baya, da haka ya bige yaro. Haka shine sababin mutuwarsa, da haka dole zai kafara.
Allah ya saka da alkhairi, bari mu ɗauki na ƙarshe. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, da Aliyu daga nan Yalwa.
Aliyu, yi tambayar ka.
Ina wa malam barka da haka.
Malam ya gode. Alhamdulillah.
Yawa, tambaya na nan shine mutum ne ya zo dai sallaka hanya, sai mai mashin sai ya buge shi. Bayan mai mashin ya buge shi, sai mai mota kuma ya zo ya ƙara wucewa da shi ya je.
Ya kaɗe shi dai kawai ya je ya mutu ya taƙaice. To a cikin su wane ne ya cancanci azumi?
Za ka ji amsa da Sheikh Sha'u.
To, a nan gurin malamai nassa su rubuta akwai abin da al-ishtiraku fil qatl, cewa mutane biyu su yi tarayya wajen mutuwar wani, masu yi tarayya wajen sababa mutuwar wani. Kaga wannan wani ɓangare ne na tambayar da shi dakta ya amsa. Allah saka da alkhairi. Wayannan gurin abin da ake cewa idan dai duka shi ya buga bugun nan wanda zai ya buga wancan kuma ya abin ɗinsa ya take shi, to wannan za a iya share kasu wajen abin da suka shafi, wato zai iya haɗa su dukan su, duka sun yi mubashara. Akwai abin da ake mubashara, misali kowa ya taimaka a physical ga an gani kowa ya taimaka.
To nan gurin mashin ɗin ne ma ya bugo shi.
Eh, akwai waɗannan maganganu suke faɗa cewa za a tantance shin bugun wannan shi kaɗai zai kai ya mutu, ko kuma wanne ne wanne inda an bar shi duk mai bugun na farko in an bari ba zai mutu da shi ba, bugu na biyu shi kuma zai iya mutuwa sanadiyarsa. Wani lokaci malamai sun yi tafasili, amma da abin da ake cewa in dai sun yi mubashara ko sun yi musharaka, wannan ya buga, wannan ya buga, kuma ya mutu lokaci guda, ba a iya tantance asalin waye wanda bugun sa shine zai kisan ba, to nan ga duka za su yi kafara. Za su yi kafara, kowa zai kafara. Amma diya ba, to diya ɗaya za a ba ita kuma. Yawa.
Kuma wa zai bayar?
Su za su haɗu su ba.
Za a yi azumi 120.
Kowa shi ne.
60 60, sai kuma kuɗi a raba biyu. Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, mun kawo ƙarshen shirin tambayoyi kan azumi na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, kuma ya zo a wannan rana. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, na san malam za a yi tafiya hala, za su samu dawowa in Allah ya yarda dai, ko da ba sa nan ɗin za a samu wanda zai zo ya yi wannan shiri a ranar Lahadi mai zuwa, shirinmu na Matambayi Baya Ɓata. Godiya ta musamman ga dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman shi Dr. Ibrahim Adam Umar Disina bayan zuwa da kuma ƙarfafawa wa su masu gabatar da shirin da sauran waɗanda suke taimakawa shirin ya zo muku. Tunda malam baya nan, dole za mu miƙa godiya ta musamman gare shi da sauran waɗanda suka taimaka, musamman shi Sheikh Shayau Yushau Ahmad wanda yake zuwa duk ranar da malam baya nan, shi kuma Dr. Giya ɗaya ranakun Juma'a, sai yau Alhamis da Allah ya kawo.
Nasarar da yake tafsirin su ba da
To Allah ya saka, Allah na'am, Allah ya saka wa kowa da alkhairi da suka tabbatar da shirin ya zo muku masu sauraro, sai kuma abokan aiki na a nan ɗakin wasan. Eh, za mu zo kansu a karama kalla waɗanda suke
Na'am.
Kuma ranar ƙarshe ne.
To sai kuma ba mu ma cika faɗa sosai ba, amma insha Allah duka, musamman ita gidauniyar Winta Alkhair da ta ɗauki nauyin shi wannan shiri na tambayoyi kan azumi tun daga ranar farko har zuwa ƙarshe. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. A ɗakin watsa shirye-shiryen muna kasancewa da Usman Muhammad Bambiyo da ke sa wannan shiri kai tsaye a shafin Sunna TV Official, wanda za ku iya komawa ku kalla tun daga farko har ƙarshe. Haka shafin Albarka Rediyo da Abdulaziz Garba yake ɗawainiya wajen kawo muku shi ma shirin tun daga farkonsa har ƙarshe yana nan a shafin, kuma da duk tambayoyin da aka amsa. Idan tambayar ka tana da alaƙa, an ka bibiyi shafin za ka ga tambayar da aka amsa, sai kuma ka bi ka ji amsar da aka bayar. Akwai shafukanmu daban-daban na WhatsApp da muke turawa a can ma duk za ku iya bibiya, ku ci gaba da turo tambayoyinku a kuma amsa muku. Aminu Harsanu Guyaba shi ma ya taimaka sosai dan ya fi ni ma gabatar da shirin a wannan wata na Ramadana. Allah ya saka masa da alkhairi, da dukkanin waɗanda suke ma bibiyar shirin, kukan kuma sauraro, da waɗanda za su turo tambaya su ji ba a karanta ba, kowa ya haƙuri. In Allah ya yarda duk tambayar da muka gani, in dai ba an amsa irin ta a kusa ba, za mu sake ɗauko ta, kuma za mu zo duk shirye-shiryenmu da za su biyo mu ci gaba da karanto tambayoyin wa malaman mu suna ba ku amsoshi. Na san akwai tarin tambayoyi da suke ajiye tun daga na ran 6 ga watan Maris ɗin nan har zuwa yau an turo tambayoyi, da kuma waɗanda ma suke kira, duka kowa ya haƙurin, Allah yadda za mu wato amsa waɗannan tambayoyi duka duka. A nan muke kawo ƙarshen shirin, sai kuma ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Barkanmu da sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.